Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da tashar Bahasan Online TV, inda muke nan hedikwata ta ZEMA, wato Zamfara Emergency Management Agency ZEMA, waɗanda ibtila'i ko ambaliya ko wani abu domin ɗaukai ɗauki na gaugawa, inda ga haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan gudun hijira nan wayanda su ma duk tare da su aka yi wannan al'amari domin jin daɗin su da kuma taimaka masu da wannan hukuma take yi ta humanitarian. Wannan dai rally ɗin haɗin gwiwa ne da ƙungiyoyi da kuma shugabanni da sauransu, inda za mu tattauna da ɗaya daga cikin, yawwa, za mu tattauna da shugaban wannan ƙungiya ta haɗaɗɗiyar 'yan gudun hijira. Malam, ko me sunanka kuma me matsayinka?
Assalamu billahi. Sunana Alhaji Aliyu Muhammad Soja Gusau.
Na'am. Me matsayinka a wannan?
A Matsayina wannan ƙungiya, ni a shugaban wannan ƙungiya, haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan gudun hijira, gajiyayyu, marayu da marasa galihu da ƙananan yara.
To yau gashi yau rana ce ta jin daɗi ta waɗanda aka taimaka daga gwamnati kuma haɗi da wasu ƙungiyoyi. Me jin daɗinka ga wannan zagaye da aka yi domin nuna jin daɗi?
Gaskiya muna nuna jin daɗi da farin ciki, shi ya mafarin kaga mun fito domin ba da goyon bayan mu bisa ga muna jin daɗi da aka kulawa da 'yan gudun hijira da na kasassu da marayu da marasa galihu. Muna jin daɗin wannan, ko muna ƙara kira gwamnati ta ƙara diba, ta ƙara tallafa musu da taimaka musu, more especially ƙananan yara da gajiyayyu da marasa galihu da 'yan gudun hijira.
To daga ƙarshe, wane fata gare ka ga membobinka na wannan ƙungiya?
Ina fata waɗannan membobi nawa, kamar yadda sun ka jajirce, sun ka tsaya suna zakalo waɗannan gudun hijira da ibtila'in nakasassu da marasa galihu, suna zakalo su muna zama da su, to ina ƙara kira ga su ƙara zage damci don su tsaya tsayuwar daka tsakanin da Allah, mu ci gaba da wannan mobilization muna kawo mu gwamnati, domin gwamnati tana ci gaba da taimaka musu.
Da ƙarshe, me fatarka?
Fata na, ina fata alheri, kuma ina ƙara godiya ga ainihin ofis na ZEMA ga irin gudunmuwa da yaka bamu da kuma kulawa da mu da yake akan wannan tafiya.
Muna godiya.
Ranar jinƙai wadda muka samu rana suna ranar jinƙai ta duniya. So muna duk wannan rana ana gudanar da ita duk 19 ga watan Agusta na kowace shekara domin tunawa da jin kai da kuma mutanen da ibtila'i ya farma na sakamakon ayyukan 'yan ta'adda, ko kuma waɗanda suka rasa muhallansu, da kuma dai mutane da suke cikin yanayi. So muna tuna wannan rana saboda mu tausaya masu kuma mu nuna musu cewa lalle muna tare da su, gwamnati na tare da su. To shine yau a ƙungiyar da ake ce ma United Nations Population Fund tare da Red Cross suka ba da gudunmuwa domin wannan rana ta yau mu zagaya cikin gari mu nuna mu mutane cewa gwamnati ta san abin da ke faruwa da kuma tallafi da gwamnati ke ta bayarwa na ganin cewa dai wannan an rage ma mutane raɗaɗi da ake cikin wannan lokaci. So muna yi mutane barka da zuwa, kuma muna godiya bisa ga wannan jajircewa da mutane suke cikin rana haka muka ɗan zagaya domin isar da saƙo na gwamnati kan wannan rana. Kuma muna yi ma manyan baƙinmu Dr. Audu da kuma head of Kaduna sub unit na United Nations Population Fund da suka taso tun daga wagari wagari, tun daga Kaduna, duk da yake yanayin da ake na rashin tsaro, suka ji cewa ya kamata su zo Zamfara domin su jajanta ma mutanen Zamfara kuma su dan ba da abin da ya kamata na tallafi ga wasu mutane. Kafin zuwan muna mun je a Saminaka, an dan mun ga 'yan gudun hijira, muka dan yi wasan ƙwallo haka, muka ba su abubuwan da za mu ba su dai na tallafi, kuma muka jajanta musu. Kuma insha Allahu wannan ƙungiya za ta ci gaba da yin abubuwa makamantan irin haka da yawa. Akwai abubuwa da yawa da wannan ƙungiya take yi kullum kullum, ko da yaushe akwai activities da ake ta yi a kowane wani lokaci. So muna muku barka zuwa, muna kuma muna godiya ga wannan jajircewa da kowa ya yi. Muna fatan insha Allah Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Da ƙarshe, menene fatarka ga waɗanda suka yi wannan tattaki?
To fatan mu dai kowa na iya, akwai gudunmuwa da kowa ke iya bayarwa, ba wai sai gwamnati ba. So duk yadda kake ganin kana da baka da ƙarfi, ka wani ƙarfi. So kuma akwai mutanen da abubuwa suke cikin yanayi sosai a sun yawa ma. So kowa da abin da aka gare shi yana iya taimaka ma wani ɗan uwan shi. Sannan ga mutane waɗanda ke kaman People with disabilities, su ma akwai programs da yawa da gwamnati take ta yi tsare-tsare haka wanda za a riƙa tallafa ma waɗanda ba su da ƙarfi da kuma su 'yan gudun hijira ɗin da kuma ma mutane masu buƙata ta musamman haka. So muna fatan insha Allah nan ba da lokaci ba daɗewa ba a wasu activities za su fito waɗanda za su kula, za su ɗauki waɗannan mutane na musamman insha Allah.
A wani shiri kuka yi ma mata musamman ganin cewa idan wani abu ya faru na ibtila'i ko na jajantawa ko na mazajensu sun rasa mazajensu da sauransu, wani irin gudunmuwa, wani shiri kuka yi musu na ganin cewa kun tallafa ma rayuwarsu da su da ɗiyansu?
Eh, kamar yanzu ai in kika lura duka shirye-shiryen da ake yi an hiba mata muhimmanci in kika lura, saboda mun lura da cewa mata su suka yi shiga yanayi. Idan aka yi rikici an kashe namiji, mace za a ban ma takalihun 'ya'yanta da duk nauyi. So akwai shirye-shirye da yawa na akwai yanzu shirin da ake yi na mata, za a ba su empowerment program muke ce mishi, wanda nan ma'aikatar jinƙai ke shiryawa. Za a sa akwai injinona haka na niƙan kayan miya da za kwanan nan za a bayar, kuma yawanci waɗanda za su amfana duk mata ne. So shine dai yanzu shirin da muke yi insha Allah mu ga cewa who do not understand Hausa, the essence of this gathering is to commemorate with local government after local government to support the people who are affected with banditry, insecurity situation in Zamfara State. So I want to for taking their time to go around the town just to see that this rally has succeeded. And I want to thank our head, the head of Kaduna sub-unit, and Dr. Audu, who have been in town for over 4 days just to see that this gathering is succeeded. I think maybe I'll allow Dr. Audu to say something just in 2 minutes, or the head of Kaduna sub to say something in brief.
Okay, thank you so much. I'm sure your director has said a lot. For UNFPA, the United Nations Population Fund, we also really... My name is Lloyd Amkongo. I come from Namibia to join you in really serving the communities, including the community of Zamfara State. So we stand shoulder to shoulder with this community also because we serve this community as well. As the theme of the day says, no matter what, and he rightly mentioned, no matter the weather, no matter the circumstances, we stand together with you. And for UNFPA, our focus is really on women and girls. We want to ensure that the women and girls, irrespective of their situation, can access sexual and reproductive health services. They can access facilities pertaining to gender-based violence in terms of the services, but also in terms of information to be provided to them. We want also to ensure that we restore their dignity, especially the women that are in the internally displaced communities. We want to ensure that we restore their dignity. So really from the head of UNFPA, particularly Nigeria Country Office, and also from our executive director, is to really to recommit our support. That's why we join you in the commemoration of this International Humanitarian Day, that we continue to support those mobile clinics to reach the hardest behind. We will continue to ensure women are brought to the health facility to deliver in the health facilities when it's their time to deliver. So with those few words, please accept our commitment to you. Thank you.
Thank you. Alhamdulillah, ina ga yanzu za mu sallami kowa. Off camera, please.
Sir, what is your message on behalf of CSOs in Zamfara rendering humanitarian?
Okay, my name is Dr. Yahya Al Hassan. From the CSO angle, we are looking at the issue. This is World Humanitarian Day, the day that all civil society organizations, government organizations, and other humanitarian actors come together to strengthen our efforts in response to humanitarian crisis. Specifically, we want to use this opportunity to call on the government, the entire West African region regarding the issue of Niger Republic, that in as much as we want to operate in a democratic way, we urge ECOWAS and all other stakeholders, United Nations, the African Union, To explore all possible options of dialogue in resolving the issue of Niger Republic, simply because as we commemorate this day of World Humanitarian Day, it's important we understand in Africa and in West Africa specifically, we have a lot of humanitarian crisis and we don't want more humanitarian crisis. So the issue of Niger Republic should be treated with caution. We should do as much as possible to minimize additional humanitarian crisis already in the sub-region. Thank you.
So in Hausa version.
Ok, salamu alaikum. Sunana Dr. Haya Alhassan a madadin kungiyoyi na taimaka ma al'umma, wato civil society organizations. Mun taru ne a wannan rana domin mu ƙara zaburar da kanmu game da taimakawa mutane 'yan uwanmu waɗanda suke cikin wasu ta'annati. Sanin cewa kowa ne cewa Najeriya da kuma ƙasashen yammacin Afirka, wato West African countries, da kuma Afirka ita kanta gaba ɗaya ta tsunduma cikin rigingimu kala-kala, wanda sanadiyar wannan ne ya sa muna da yaƙuƙuka da dama, akwai 'yan gudun hijira da yawa a cikin ƙasashenmu. So muna amfani da wannan dama domin mu kira ga shugabannin ECOWAS da African Union da United Nations cewa matsalan ƙasar Nijar muna so a yi hattara. Tabbas Afirka mun karɓi demokradiyya, amma demokradiyya tana wanzuwa ne kawai ta zauna da kafafunta idan mutane suna cikin kwanciyar hankali. Saboda haka akwai buƙata a yi amfani da duk wata kafa wadda za ta iya kawo maslaha a matsalan jamhuriyar Nijar. Cewa already akwai 'yan Najeriya da yawa da suke gudun hijira a ƙasar Nijar. Idan aka samu matsala a Nijar, waɗannan mutanen da ke gudun hijira za su sake dawowa cikin conflict zone, wato inda rashin zaman lafiya yake. Watakila ma har a samu ƙarin wasu 'yan Nijar da za su zo Najeriya. Already mu kanmu Najeriya, misali a jihar Zamfara, muna da 'yan gudun hijira fiye da mutum 100,000. Idan aka samu matsala a Nijar, wasu garuruwan Nijar yanzu haka ba su nisan kilomita 100 da wani abu daga nan. So saboda haka za a samu ƙarin matsalolin. Abinda muke kira, a yi tattauna, a ba juna magana, duk yadda za a yi a samu maslaha, a yi ƙoƙari a samu maslaha ba tare da an zubar da jinin kowa ba, ba tare da kowa ya bar gidan shi ba. Wannan shine saƙon civil society organizations. Thank you.
Masu kallon mu da sauraron mu da kuma waɗanda za su kalle mu a nan gaba, inda muke a nan inda aka zazzagaya domin nuna jin daɗi da kuma nuna annashawa ga yadda ita wannan hukuma da haɗi da hukumomi na NEMA, ZEMA da humanitarian aka zazzagaya domin nuna jin daɗi ga irin tallafi da ake bayarwa ga waɗanda suke da buƙata. Inda a halin yanzu muna tare da wata daga cikin shugabannin haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan gudun hijira ta jihar Zamfara. Malama, menene sunanki?
Sunana Umma Saminu Bello.
Menene matsayinki a wannan ƙungiya?
Matsayina ga wannan ƙungiya, welfare nake.
To malama welfare, in an ce welfare ana magana harkar jin daɗi da taimaka ma mutane. Gashi kun halarci wannan taro, wani irin farin ciki zaki nuna
To alhamdulillah, ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna mini wannan rana ta duniya ta masu neman tallafi da walwala da jin daɗi. Allah ya kawo mu wannan safiya mun ganta. Gwargwado muna cike da farin ciki ma wanda bai misaltuwa irin yadda ake taimaka ma gajiyayyu, marayu, marasa ƙarfi da 'yan gudun hijira. Don haka muke kira ga gwamnati ta ƙara hazama, ta taimaka mana, ta taimaka ma wannan ƙungiya, ta ƙara yunƙurawa da ƙarhin da a gare ta, a ƙara mata ƙarhi, ta ƙara ƙarhi, ta ƙara zaƙulo waɗanda ke ka buƙatar taimako ta taimaka musu. A halin gaskiya wannan ciyaman na wannan ƙungiya yaro ne mai halin manya, wanda sanin kowa ne shi Ali Soja Muhammad, wanda duk ya san shi ya san tun yana ƙarami ne mutum ne mai sha'awar taimako, mai son taimako. Aƙalla yanzu haka ban ce maka 'yan gudun hijira ba, maraya wanga dai mai sunan maraya mai ɗan rauni-rauni ga galihu ko na ci ko na sha. Aƙalla a ƙalƙashin shi yanzu bai rasa maraya guda 26 wa'anda shi ya kai masu yunifom ya kai su makarantar nan islamiyya da na boko da 'yan kuɗin PTA da 'yan kuɗin tam na wata na makarantar islamiyya da ɗan ɗinkunan su na sallah da ɗan maganin su gwargwado. Da yanzu haka ma 'yan abun ya ɗan yi daina yadda ake ciki, kowa ya sani, ya ɗan leƙa Da ɗan garin rogo hakan ga, irin 'yar taliya, irin 'yar Indomi, yana taimakawa ne. To don saboda haka nake kira ga gwamnati ta ƙara taimaka ma wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya ta 'yan gudun hijira da gajiyayyu da masu neman tallafi da marasa galihu. Shi dai mutum ne wanda mu ya jawo mu, don in ba irin tahiyar shi bace ni ba ne yanta. Shi ne muka zo mu mara mashi baya, a taro a kashe mahaukacin kare, a kashe, a haɗa ƙarhi da ƙarhi, a ci gaba da zaƙulo wa'anda suke buƙatar taimako. Gwamnati ta shigo cikin lamarin nan, masu haƙƙi da wannan ƙungiya su shiga cikin lamarin waga haɗaɗɗiyar ƙungiyar, su shiga da taimaka, su ƙara taimaka mana, mu shiga mu kuma mu ƙara taimaka ma wa'anda suke neman taimako. Musamman ma ina ƙara godiya ga wannan ma'aikata ta JEMA da irin ƙoƙarin da take yi da irin goyon bayan da take bamu mu kanmu wa'anda muke shiga ƙarƙashin wa'annan ƙungiyoyin. Inda nake godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da mulkin ya zo da kasan yanzu, ko da a ce irin abun nan wasa ne na abu da aka yi, to ana biɗan wanda ya cancanta da wanda ya kamata. To wannan ƙungiya ta JEMA, muna miƙa godiya mu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da Allah ya ba da aka zaɓi shugaba wanda ya cancanci daidai da irin halayyan da aka so, daidai da irin abin da aka so ga wanga shugaba, daidai da irin hali ne, daidai da irin da kujerar da Allah ya bashi. Allah ka bashi ikon riƙa ta yanda ya kamata. Allah ka ƙara bashi ƙwarin gwiwa na taimakon masu buƙatar taimako. Assalamu alaikum.
Mun gode.